'Yan uwa, barkanku da shigowa zuwa cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kamar yadda muke ta sanarwa a shafinmu na Telegram da WhatsApp da Facebook da dai sauransu kan cewa za mu fara sa muku kyautuka na kati a cikin bidiyoyinmu da muke kawo muku a channel ɗinmu ta Jabeery TV a YouTube. Kai tsaye za mu fara daga wannan bidiyo insha Allahu. Dukkan wanda ya fara shiga ya kalla ko kuma dai yayi nasara dai shine zai samu wannan kati. Hanyar da zamu dinga samun wannan kati ko shine zamu dinga yin editing ɗin katin a cikin wato ainihin bidiyon, ta yadda kana cikin kallon bidiyon katin zai bayyana ma, sannan kai amfani da shi kasa. Zamu iya sa shi a farkon bidiyo ko ƙarshen bidiyo ko tsakiyar bidiyo. Kai tsaye dai dukkanin wanda yake fara kallon bidiyo a misali shi zai samu nasarar lashe wannan kati. Kuma za mu ci gaba ne da kawo muku wannan kyautuka a cikin wato dukkanin bidiyoyinmu. Sakamakon ba za mu dinga rubuta iya wato ainihin lambobin katin ba, dole sai dai mu sa shi a cikin bidiyo, sakamakon channel ɗin tamu bata kai matakin da za mu iya samun damar yin rubutu a YouTube ba. To amma sannu a sannu kai tsaye za mu kai zuwa na lokaci da yardar Allah. Sannan kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe da kuma wato ainihin liking ga dukkan wani bidiyo da kuke. Kai tsaye wannan gasa za ta fara ne daga cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Channel ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology da ilimin addinin musulunci duk a cikin yaren Hausa domin ɗaukaka yaren mu a faɗin duniya. Kai tsaye ma mun zo muku da wani application wanda zai matuƙar ƙayatar da ku a cikin wayoyinku ta hanyar amfani da shi. Misali, kana so ka ɗauki hoto mai kyau wanda aka sa portrait da sauran abubuwan su, wanda za ka ga yawanci manyan wayoyi ne suke yi. To kai tsaye ma mun zo muku da wani application wanda kai tsaye za ku iya ɗaukan wannan abu ba tare da kun sha wahala ba. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, ku danna mana wannan kalma ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne za ku dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu. Don haka kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkamu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, ana iya ɗaukan hoto ne da manyan wayoyi ake sa portrait. Kamar yadda kowa ya san wato me ake nufi da portrait, wanda za ka ga an sa a bayan hoto ya yi dishi-dishi haka, amma kuma mutum ɗin da ya fito yadda ake buƙata. Kai tsaye za ka ga dai hoton ya ƙayata sosai, sannan ya yi kyau sosai. To mafi akasarin haka za ka dinga samun cewa manyan wayoyi su ne suke yin wannan abubuwa. Ƙananan waya ta Android ba za ta iya yin wannan ba. To haka ne ta sa muka laluma muku wannan application. Ko da a ce wayarka ƙarama ce, kai tsaye za ka iya yin dukkanin waɗannan abubuwa. Kai tsaye za ka iya sa wannan portrait ɗin. Bayan ka ɗauki hoton a haka, kai tsaye za ka iya shiga cikin application ɗin ka gyara shi ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Kamar yadda muka saba, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo ta yadda za ka shiga ka yi downloading ɗinsa kamar yadda muka saba. Da zarar ka yi downloading ɗinsa, za mu shiga mu nuna wata fuska ta wannan application kai tsaye. Ok, da zarar ka yi downloading ɗinsa, za ka shigo cikin wato ainihin wayarka ka duba wannan fuska ta application ɗin. Wannan ita ce fuska ta application ɗin da kuke gani kamar haka. Kai tsaye za mu taɓa shi domin mu buɗe shi kamar haka. Ok, da zarar ya nemi ka ba shi dama ta yadda ake buɗe sabon, ka fara buɗe sabon application a wayarka, kai tsaye zai buɗe ma wannan fuska kamar haka. Da zarar ya buɗe ma fuska kamar haka, ga wani wajen da aka sa wato ainihin portrait, kawai kai tsaye za ka taɓa shi kamar haka. A yayin da ka taɓa shi, zai kawo ma da dukkanin wasu hotuna da suke cikin wayarka. Misali, kai tsaye bara mu ɗauki wannan hoton. Kamar yadda kuke gani, ga hoto nan ya bayyana wanda ana iya ganin bayan hoton, babu wato ainihin portrait kenan. Komai ya fita a jikin hoton, gashi nan ya bayyana, ana iya ganin bayansa. To kai tsaye za mu sa wannan hoto portrait ta yadda za mu yi dishi-dishi da bayan a daina ganinsa. Ok, a yayin da muka ɗauka hoton, za mu bar shi ya gama searching ɗinsa kamar yadda gashi nan yana yin searching. Kai tsaye da ya kama wannan fuska, sai ka taɓa wajen da aka sa ainihin OK. Da zarar ka taɓa OK, za ka ga ɗan dishi-dishi kamar haka nan dai kaɗan. Sai ka zo wannan wajen da aka sa gashi nan, wannan da aka sa plus ɗin nan, ga akwai alama ta minus da kuma plus, ga nan blue level nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, sai ka ɗan kama wannan wato wannan alama haka, sai ka ja ta gaba. Kai tsaye ka dinga lura da jikin hoton, za ka ga cewa bayan hoton ya yi wato ainihin dishi-dishi, ya zama cewa ba a iya ganin abin da yake bayan. Kai tsaye za mu iya kai shi ƙarshe kamar haka, ku ga abin da zai faru. Ok, to kaga kai tsaye ya mana dishi-dishi da bayan hoton, ya gyara mana shi ta yanda kai kanka idan baka san ta wani application aka yi ba, za ka iya tunanin cewa da wata babbar waya aka yi.
Kai tsaye kowane irin foto ka ɗauka a cikin wayarka, za ka iya shigowa cikin application ɗinka ka sa masa wannan wato ainihin portrait, ta yadda za a iya tunanin cewa wai wayarka babba ce ko kuma dai a mene ne. To kai tsaye wannan hanya ita za ka bi ka dinga gyara hotonka. Application ɗin ba shi da wata wahala kai tsaye. Sannan za ka iya zuwa ka shiga wato ainihin nan, wato ainihin filters, wato kaloli kenan, ka zaɓi kalar wato ainihin portrait da kake buƙata ya fito akan wato ainihin wannan hoto naka. Yanzu kai tsaye bara mu taɓa wannan da kuke gani. A yayin da ka taɓa kuma wanne ka taɓa a ciki, zaka jira shi ya ɗan yi searching. To kaga wannan shine ainihin portrait na wannan, shi kuma wannan kalar gashi nan ya fito mana da shi, ya ɗan yi wani zane-zane dai haka, ya ƙayatar da hoton kamar haka. Sannan dukkanin sa gashi nan dai kaloli ne na portrait da zaka gani sun bayyana ma a nan haka, duk da cewa network ɗin mu ya ƙasa ba a wajen bai buɗe ba, amma dai dukkanin su zaka ga sun bayyana. Sai ka zaɓi kalar wanda kake so. Kai tsaye da zarar ka gama sa wato ainihin wannan portrait, idan kana so kai saving na wato ainihin wannan photo, ga wata alama nan kibiya da ta kalli ƙasa. Kai tsaye kana taɓa ta kamar haka, zai baka dama ka zaɓi wato ainihin best da kuma wato medium, wanda yake da ainihin quality da kuma wanda yake da haka da mai quality da ƙasa ƙasa. Kai tsaye za mu zaɓi wato wanda yake ainihin best ɗin kamar haka. A yadda muka taɓa shi, kai tsaye gashi nan zai kawo mana wato ainihin fuska, zai ce mana forward gallery, sannan kuma zai kawo mana wajen sharing nan. Kai tsaye idan kana so kai sharing ɗinsa zuwa wata kafa ta sadarwa, wata social media, WhatsApp, Facebook da dai sauransu, zaka iya taɓa nan wajen kai tsaye sai kai sharing ɗinsa. Sannan idan kana so ka ajiye shi a gallery ɗinka, kai tsaye zaka taɓa gallery kamar haka. Sannan zaka ga nan ya bayyana ma da cewa "has been added to the photo gallery". Kawai kai tsaye sai ka taɓa OK. Shikenan, ka gama da wannan gyaran hoton naka. Daga yanzu da zarar ka yi posting a hotonka, za a iya tunanin cewa wayarka babba ce kake yin hoto da ita, gashi nan dai. Bayan kuma dai wannan application ne muka shigo da shi muka gyara wannan hoto namu. Wannan hanya ita za ka bi domin ka dinga gyara hotonka yana zama ƙayatacce, kana gyara shi yana yin kyau. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana wani alama ta like, sannan ku danna mana kalma ta subscribe ga wanda bai subscribe ba. Hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku waɗansu sababbin bidiyoyin.